سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan uku, shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Namli. Za mu tashi aya ta 44 daidai, ƙissar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Aya ta 54, afwan. To alrama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Allah tabaraka wa ta'ala a wannan aya ta 54 cikin Suratul Naml ya fara ba mu kissar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Kissa Annabi Lutu ta zo a cikin Alkur'ani cikin surori daban-daban kamar Suratul Araf. Allah ya yi bayani akan me ya faru. Suratul Hud alaihi salam akwai kisar Annabi Lut. Suratul Hijr akwai kisar Annabi Lut, da wasu surori da Allah ya dan ambata kaɗan-kaɗan don a yi mana bayanin irin fajirci, ɓarna da ta'adi da waɗannan ƙazaman mutane suka rayu a kai. Su ne mutanen Annabi Lutu, wanda suka rayu a kan namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wal iyadu billah. Imam Ibn Kasir ya ce Annabi Lut shine Lut ibn Harana ibn Azar. Babansa sunansa Harana, kakansa shine Azara. Shi Annabi Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Kamar misalin Annabi Ibrahim yana da ƙani ko yana da wa, to wannan ya kaga ɗan uwan shi kenan. To wannan ɗan uwa nasa shine ya haifi Annabi Lut kenan. A baban Annabi Ibrahim, shi Annabi Lutu kaman wato jika yake gare shi, shi kuma ɗa yake ga Annabi Ibrahim. Annabi Lutu ya yi imani tare da Annabi Ibrahim, ya yi hijira zuwa ƙasar Sham tare da Ibrahim, kamar yadda malamai suka yi bayani a kisar shi Annabi Ibrahim lokacin da ya tafiya da matarsa na Saratu, wannan azzalimin sarki ya nemi ya ƙwace masa mata a tafiyar da Annabi Lutu ya tafi. Allah ya turo shi zuwa mutanen wani wuri da ake ce da shi Sadum da kuma ƙauyuka da suke kewaye da wannan wurin.
Allah ya ce ka je wajen mutanen Sadum ka kira su zuwa ga Allah, zuwa ga bauta Allah shi shi kaɗai, kuma ka hane su dangane da abin da suke aikatawa na zunubi, na alfasha da neman maza da sauran barna. Ka gaya musu abin da suke aikatawa a duniya ba a taɓa samu wani ɗan adam da ya yi wannan ɗabi'a ta luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji ba. Ina so yan uwa su gane cewa waɗannan mutane na Annabi Lut, abin da suka shahara da shi shine luwaɗi, luɗu, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wanda mugun zunubi ne, yana cikin manya-manyan zunubai. Kuma Allah ya yi wa'adin azaba ga mai aikata wannan ɗabi'a ta neman maza, bal ma hukuncinsa a shari'a kashe shi ake yi. Aiki ne na tsinuwa, aiki ne na rashin albarka. Namiji ya je ya kwanta, ɗan uwansa ya kwanta a kan shi. A'udhu billah wal iyadu billah. To Allah ya ce walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Wannan walutan din mansubun ne bi fi'lin mudmarin mahdhuf, taqdirinsa shine wazkur ayyuhal aqilu waqta an arsalna lutan ila qaumi. Ka tuna ya kai mai hankali lokacin da muka aika annabi Lutu zuwa mutanen shi, ya gaya musu yana mai tsoratar da su, yana kunyatar da su abin da suke yi abin kunya ne. A ta'tuna alfahishata, kuna zuwa kuna aikata alfasha. Wannan alfasha a nan ana nufin luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwan shi. Wa antum tubsirun atatuna alfahishata lam yasbiqkum ilaiha ahad, kuna aikata alfasha, zunubin da ba wani ɗan adam da ya taɓa rigaya ku, kuna gani. Ku rinka saduwa da maza ba mata ba, ku rinka sha'awar ƴan uwanku maza ba mata ba, kuna gani da idonku. Wannan abu wanda duk ɗabi'ar ƙwarai, alfitratu sawiyya, ya saba mata. Hatta dabbobi a junansu, ai abin ƙi ne ka ga rago yana bin rago, abin ƙi ne. Amma kuna kallo in dabba za ta kyamaci ta je ta sadu da 'yar uwarta, rago ya bi ɗan uwansa rago, taure ya bi ɗan uwansa taure, raƙumi amale ya bi ɗan uwansa raƙumi amale, ba za su yi ba, suna kyama. Yanzu daidai ne mutum namiji ya rinka zuwa yana neman ɗan uwansa namiji da alfasha? Ai abinda ma aka sani sai dai namiji ya nemi mace. In namiji ya nemi mace ne ake samun attawalud wa tanasul, samun tsatso da hayayyafa a tsakani da rayuwa, musamman an yi akan sunna, akan shari'a. Wannan wa antum tubsiruna din jumla ce haliya, kuna gani kuna kallo. Abinda ake nufi ana daɗa kunyatar da su ne. Yanzu kuna kallo ku aikata wannan abun, mutum yana gani ɗan uwansa namiji ya danne shi, ya sadu da shi. Allah ya sauƙi. A innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Lutu ya ce yanzu ku kuna zuwa wa maza, ku kuna zuwa ku sadu da namiji, kuna sha'awarsa ba kwa sha'awar mata. Wannan ta'akid ne lil inkar, ƙarfafa musanta abin da suke yi din yake yi, kuma ana munanta musu, ana ƙazamtar da wannan alfasha da suke aikatawa. Kalmar al'itiyan da Allah ya ce a ta'atuna alfahishata, kinaya ne na jima'i da jin daɗi.
Yanzu kuna zuwa ku yi jima'i, kuna zuwa ku ji daɗi da ɗan uwanku namiji, kamar yadda ake cewa atal mar'ata. A Larabci akan ce wane atal mar'a idza jama'aha. Kan ana amfani da kalmar ata ana nufin jima'i. Ku waɗannan marasa albarka masu muguwar ɗabi'a, 'yan luwaɗi, kun ɗauke sha'awarku da Allah ya ba ku akan iyaye mata, kun koma kan maza. Imam al-Alusi ya ce wal jumlatul karimatu tanbihun lil inkari ko tasniyatun lil inkari, kai musanta abin da ake yi ne suke yi ne ake yi, kuma wa bayanun lil ma ya'tunahu min al fahishati bi tariqi tasrihi ba'da al ibhami. Ana yin bayani ne dangane da alfashar da suke zuwa suna aikatawa ta yadda aka fito fili aka yi bayani. Yanzu irin wannan abu, namiji ya sadu da ɗan uwansa namiji, namiji ya kwanta da namiji, Ƙur'ani yana ta ƙazantar da wannan abun. Bal antum qaumun tajhalun, bari dai ko mutane ne waɗanda kuke kuna da jahilci. Wannan idrabun ne anil inkari ila al ikhbari anil asbab allati ja'alathum yartakibuna hadha al qadi al qaba'ih. Wani sauyin salo ne, shine bal antum qaumun tajhalun din, sauyin salo ne na inkari da musanta musu abin da suke yi. Allah yake ba da labari, kuku me ya kai ku kuke zuwa kuke aikata wannan abu in ba jahilci ba? Malaman tafsiri suka ce mutanen Annabi Ludu wawaye ne, jahilai fatuk, ga wauta ga jahilci. In banda wawa ba, in banda mahaukaci mai safaha ba, waye zai je ya rinka kwanciya da ɗan uwansa namiji, abinda dabba ma ba ta yi? A wani wurin Allah ya yi magana, kun ga anan surar ya ce bal antum qaumun tajalun, ya sifanta su da jahilci. Wani wurin kuma Allah ya ce bal antum qaumun musrifun, kuna israf, kuna wuce gona da iri. A cikin suratul Shu'ara ya ce bal antum qaumun aduna, ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Duka waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nuni ne akan mummunan tunani da waɗannan mutane ƙazamai suke na neman maza, kuma yana nuna inhiraful fitrati, kaucewar tunani mara kyau, sun ƙetare dokar Allah, abinda mutunci ya zo da shi ba su zo da shi ba. Me Allah ya ce a rama?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Ai mutanensa bayan ya gama yi musu wannan wa'azi, maimakon a ce ana murna sun karɓi wa'azi, ina wallahi ba su karɓi wa'azin nan ba. Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu, amsar mutanen sa ba ta kasance ba face cewa suka yi da shi akhriju ala lut min qaryatikum, ku fitar da mutanen Annabi Lut daga alƙaryarku, ma'ana mu kore su daga garin nan. Innahum unasun yatatahharun, ai su mutane ne da wai suna kyamar aikin da mu muke aikatawa na neman maza. Yatatahharuna tana nufin Yatanazzahuna anil fi'li alladhi naf'aluhu, suna tsarkaka, suna nuna su wankakku ne. Innahum unasun yatatahharun, suna nuna su wankakku ne, su tsaftatattu ne, ba za su aikata wannan abin da muke aikata ba. Wai irin habaici ne suke musu, wai irin abinan ɗin nan ne, wai su masu tsarki ne, mu ne ƙazamai, da haka su fita su bar mana gari. Annabi Lutu ya musu nasiha, ya ja hankalinsu, amma sakayyan shine aka ce a kore shi ma daga garin gaba ɗaya. To daman yana daga cikin hujjojin mutanen banza da kuma abin da suke dogaro da shi shine idan mutum aka yi mai wa'azi, aka takura masa da faɗan gaskiya, sai tunani ya zai kori mai wa'azi daga gari. Abin da za a ce shine ya daina zuwa, ko a kore shi kawai, ko a kashe shi, kamar yadda da yawa annabawa an yi musu haka. Akhriju lutan wal mu'minina ma'ahu min qaryatikum. Mitin suka ce ku kori Lutu, ku kori mu'minan da suke tare da shi ga baki ɗaya, su daina zama da ku a gari guda, tunda shi ba zai luwaɗi ba, kuma zai zo yana ta magana akan luwaɗi, to a kore shi. Da suka ce qaryatikum, suna nuna gadarar gari, ai wai garinsu ne, wai kamar suna ganin da Annabi Lutu da shi da masu imani tare da shi 'yan haure ne, baƙi ne, alhali kuma ba haka ba ne. Kawai dan dai an samu bambancin fahimta, su suna ganin garin na 'yan luwaɗi ne, garin na neman maza ne, da haka duk wanda ba zai nemi maza ba, ba zai luwaɗi ba, to ba zai zo ya zauna musu a garinsu ba, kawai tattara ya fita. Ku rinka gane wannan, in aka bar mai barna a gari jama'a, in aka bar mai zunubi, mai saɓan Allah a gari yayi ƙarfi a gari jama'a, za fa a zo lokacin da zai yi ƙoƙarin ya ce a fita a bar masa garin nan, garin garinsu ne, da aka ba wanda ya isa ya ce musu kaza. Na'am, ko kuka bari suka yi ƙarfi, ko kuka bari suka miƙe ƙafa suka shantake. Kuma daman ɗabi'ar mai aikata ɓarna da saɓon Allah kullum na so ɓarnarsa take yi, shiga yake yi cikin mutane, har waɗanda ba su iya ba sai a koya musu, don ya samu ƙarfi a gari, ya samu mabiya a gari, ya samu ƙabuli da karɓuwa a gari, duk da yana kan ɓarna. Ya kakkame manyan gari, ya kakkame masu idon gari, ta yanda in an zo an yi musu faɗa ko nasiha za su iya da'awar ma za su ci mutuncinka. To kuma daman duk wani ɗan luwaɗi da ka sani a duniya, ɗabi'arsu ce in sun zo guri kafuwa suke yi, kuma suna alfahari da ƙungiyarsu ta luwaɗi ɗin nan, kuma ma suna jan kunne ga duk wanda yake magana a kansu a ko'ina ko yake. Yanzu harkar neman maza ai abu ne da ya yi ƙarfi a duniya. Ga sunan Amerika, Ingila, gay ɗin nan da ake faɗa. Gay, kana browsing da kayi kowa ya sani. Su a fili a ƙasashen Turawa nan, mutum ko speech zai yake yi sai nuna wani ya ce ga matarsa can, ɗan uwansa namiji. Ko kuma mutum ya zo yana magana ya ce jiya ya kwana, wane ya kwana da shi. Namiji ƙato ɗan banza ya je ya kwanta wani ya kwana shi, kuma ya zo yana ba da labari mara albarka. To kuma irin wannan ƙungiyoyi na gay ɗin nan su ne ake ta kawo mana, ana tallata mana, ana kwaɗaita mana, irin 'yan LGBT ɗin nan da suke kawo waɗannan tunani nasu cewa su 'yan LGBT ɗan adam dole a bashi ya yi abin da yake so, a bashi akan ra'ayinsa. In mace tana son mace, ta je ta nemi mace, 'yan LGBT. Idan namiji yana son namiji, ya je nema, yana da 'yanci.
Su kowa za su biya mai bukatarsa, ba wani maganan wani a ce wai ba za a yi kaza ba. Ya za a hana mutum biyan bukatarsa da yake so? Idan mutum ya ba da kansa a biya shi, a ba shi kuɗi, a yi lalata da shi, suka ce ba wani abu ba ne. Bal kullum promoting wannan abin suke yi da tallata ra'ayyukansu da tunaninnukansu. Wannan harka ta neman mata da harkar maza su nemi maza, mata su nemi 'yan uwansu mata, maɗigo da luwaɗi, wani abu ne wanda yake ya zama ruwan dare. Gashi sun karɓi a duniya, suna yaɗa manufofinsu ta hanyoyi da yawa da hotuna da suke amfani da shi. Suna da shi'ar na bakan gizo. An san bakan gizo ko? Bakan gizo in ya zo sama ai za ga yana da kaloli, ba za ka iya irga kalarsa ba. Kala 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 mai ɗauka hankali. To shine shi'ar ɗinsu. Yanzu idan kana browsing, idan zaka in ka zo danna kan Google, hoton da yake jikin Google ɗin nan ba ga wasu kaloli ba ne ba daban-daban? To shine shi'ar ɗinsu. Duk inda ka ga irin wannan hoton, to hoton 'yan neman maza ne. Play Store in za ka shiga, in kai kilikin wannan kalolin shi za ka gani, juna su ne. Akwai suna nan barkate, abubuwa da yawa na duniya sun sayi tunanin mutane, wanda insha Allah ta'ala kafin mu gama tafsirin nan wata ran za mu kawo bayanai akan waɗannan mugayen ƙungiyoyi da ake shigo mana su, suna neman ɓata mana fitira, su ɓata mana addini. Luwaɗi mugun abu ne, ƙazanta ne. To bayan Annabi Lutu ya yi musu wa'azi, to cewa suka yi ma za su gama da shi. Kuma sun gaya masa wannan ya tataharuna ɗin nan don izgilanci ne, wai ai shi Lutu da mutanensa ai su masu tsarki ne, eh su masu tsarki ne, mu ne ƙazamai, to ku fita ku bar mana gari. Kamar yadda Laraba suke ce abidu anna hadha almutaqashshif, wai idan mutum an ga yana da addini, yana da riƙon Allah, sai ya ce almutaqashshif, wa arihuna min hadha almutazahhid. Izgilanci ne suke yi, mai gudun duniya a nesan tashi da su. Allah ya ce fa anjaynahu wa ahlahu. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ya ci gaba da cewa haka suka yi ƙoƙarin halakar da shi, su cutar da shi. Fa anjaynahu wa ahlahu, muka kuɓutar da Lutu da shi da iyalan shi wanda suka yi imani da shi, illa imra'atahu, amma banda matarsa. Ashe matarsa kan tana goyon bayan waɗannan mutane maɓarnata. Ƙaddarnaha, Allah ya ce mun ƙaddara tana cikin alghabirina, waɗanda za su saura a cikin azaba, albaƙi na kenan. In an ce alghabir a larabci ana nufin albaƙi wanda isaura ghaira shay. Akan ce ghabara shay'u yaghburu ghuburan idza baqiya a larabci kenan. Da abin da ya saura ya bar wani. To ita kan matarsa mun batta min algabirina, tana cikin wanda za ta saura Allah ya mata azaba. Ba dan komai ba saboda tana goyon bayan masu yaɗa ɓarna da fasadi. 'Yan luwaɗin nan suna da ɗaurin gindi sosai a wajen matar Annabi Ludu, wal iyazu billah. Aka ce tana cikin kafirai, Don Allah sai da yi bayaninta da ita da matar Annabi Nuhu. Mata ne kafirai, maƙiya Allah, maƙiya annabawa, kuma Allah ya jarabi annabawan da su. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Allah ya ce mun ya buga misali dangane da mata na kafirai waɗanda suke kafirai. Misalin kafirai, matar Annabi Nuhu kafira ce, ta yi fada da Annabi Nuhu, ta kyamaci da'awar Annabi Nuhu, ta taimaki kafiran lokacin Annabi Nuhu akan Annabi Nuhu. Abun mamaki kuma tana ci da sha a gidan Annabi Nuhu. Allah ya ce ba ita ba kadai, wamra'ata Lut, da matar Annabi Lut, kanata ta abdaini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin bayinmu guda biyu salihai. Allah yana nufin Annabi Lutu da Annabi Nuhu, su ɗin kam salihan bayi ne don annabawa ne. Fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajensu. Walam yughniya anhuma min Allah shay'a, amma mazajensu ba su wadatar da su da komai a wajen Allah suka hana a yi musu azaba ba. Allah bai ce don suna auren annabawa ba shikenan an yafe musu an ƙyale su ba. Allah ya ce da su wa qila dkhulan nar ma'a dakhilin, ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Wannan yana nuna mana cewa ana iya samun mutumin kirki, mutumin arziki, bawan Allah na ƙwarai, matarsa ko mutumiyar banza. Ba wani abun mamaki ba ne ƙwarai. Shi kan mutumin kirki ne, shi kan mutumin ƙwarai ne, ga kula da addini, ga ibada, ga taimakon mutane, ga kaza, amma kuma matarsa matar banza ce, ba ta da mutunci, ba ta da kirki. Wannan baya taɓa mutuncinsa, baya taɓa kimarsa, baya taɓa darajarsa. Kar a zo a ce ka ku duba wani, amma ku duba matarsa. A ba mu mamaki, ai Allah ma ya jarabi annabi matarsa kafira, har misali Allah ya buga da su. To wannan illam ra'atahu kanat min al-ghabirin din kenan. Mata Annabi Lutu aka ce idan an yi baki mazaje kyawawa suka zo gidan Annabi Lut, wallahi wuta take hurawa da hayaki ɗanyar ciyawa. Daman ta yi musu alama cewa da kun ga hayaki yana tashi a gidan Lutu, to akwai kaya, ku taho kawai, ku zo ku abin nan, ku yi barna. Mijinta yana ta wa'azi, ita kuma tana gayyato masu barna. Haka suka yi ta haƙuri da matan nan suna musu wa'azi, amma dukkansu da Allah ya zo halakar da mutane sai da aka haɗa da matan. Da haka dan kina auren mai tsoron Allah ko kina auren malami baki kama kanki ba, wallahi wuta zaki shiga. Kar wata matar malami ta ji cewa wai ita wai da ɗan sanyi sanyi da wani abu. Ki bi Allah kawai ki zauna lafiya. Manzo Allah ya ce wa Nana Fatima, yarsa ce, ce salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni cikin dukiyata duk abin da kike so, amma fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ni ba zan wadatar da ke da komai a wajen Allah ba, komai ba zan iya miki ba, kawai ki ba Allah. Kamar yadda Allah yana iya jarraba mutum, mutum ya zama mutumin kirki amma ɗansa ya zama mutumin banza. Ga Annabi Nuhu, kai shi kan ya gama da jarrabawa, matar matsala, ɗan ma matsala, jarabawa ce malam. Kuma annabi shekara 950 yana wa'azi, amma matarsa bata bi shi ba. Shekara 950 yana wa'azi, ɗansa da yake ciyar da shi a gidansa wallahi bai imani da shi ba, bai yarda da shi ba. Da haka wani lokacin ku daina zagin mutane don kun ga 'ya'yansu sun fanɗare, wallahi shirya daga Allah ne. Ku daina cin mutuncin mutane don kun ga matansu sun fi ƙarfinsu, shirya daga Allah ne. Wani yana iya ƙoƙarinsa ya shirya da matarsa, ya shirya da ɗansa, amma ya zai da shi? Ba zai iya canja shi ya ce ba ɗana ba ne ba.
Amma wanda sakacinsa ya bayyana sai a zarge shi, wanda kuma ba a sani ba dan an ga ɗansa ya lalace kada a zarge shi. Yau akwai manya-manyan malamai a duniya, ka ga mutum babban malami na Ƙur'ani, babban malami na ilimi, sai ka ji an ce maka ai yarsa babbar mawaƙiya ce, yar waƙa ce, yar kaza ne. Ko ga mutum babban malami mai wa'azi da da'awa, ka ji an ce ai yarsa ma karuwa ce. Ko ka ji an ce ka su wani ai su ne na gaba a wajen tsoron Allah, duk inda ya magana ana jinsa, amma ɗansa kuwa cikakken ɗan giya ne ko ɓarawo, ko yanzu haka ma yana gidan kurkuku. Wannan duk babu abun mamaki a ciki ga wanda ya karatu ya saurari ilimi. Yau ga Annabi Lutu yana wa'azi, amma matarsa ta ƙi ta bi shi. Da haka ga ƙarshe dai abin da ya faru, Allah ya kuɓutar da Lutu da shi da mutanen da suka yi imani da shi, banda matarsa. Ita kam gaskiya ba ta kuɓuta ba saboda ba ta yi imani da shi ba. Min al-ghabirina fa baqiyat ma al-kafirin kenan. Allah ya batta ta ci gaba da zama tare da 'yan uwanta kafirai. Allah ya halakar da su tare da ita. Ya ce wa amtarna alaihim matara. Allah ya ce muka musu ruwa, su waɗannan mujirmin maɓarnata, ruwa mai girman gaske. Ka san ruwan mai ba ruwan ruwa ba fa, ruwan duwatsu ne. Min sijilin mandudin fasa'a matsarul munzarina bi'sal azabu azabuhum. Tir da azaba irin azabar da Allah ya yi wa mutanen da aka yi musu gargaɗi ba su bi ba, su ne mutanen Annabi Lut. Wannan shine ƙarshen kafirci, ƙarshen alewa ƙasa. Duk wanda za ga sun ƙaryata annabawa sun yi faɗa da su, ƙarshen labarin shine za ka ji an ce Allah ya halakar da su, ya musu ruwan azaba, suna can wuta yanzu haka. Allah kiyaye mu. Allah rama ɗan taimaka mana, ka koma cikin suratul Araf ka lalumo mana kisan ta mutanen Annabi Lutu, can kuma mu ji me ya faru. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Ai mun yi bayani a rama haka dai.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Haka dai. Kun ga a nan ya ce bal antum qaumun tajhalun, can kuma ya ce qaumun musrifun. Mutane ne ko masu wuce gona da iri saboda suna neman maza su bar mata. Malam, duk inda ɗan luwaɗi yake baya sha'awar mace. Duk inda mace za ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, duk abu na sha'awa na mace ɗan luwaɗi baya yi. Kuma ɗan luwaɗi baya sha'awar matarsa. Wata baiwa Allah ta ce, malam, na kama mijina yana neman maza, ba sharri na masa ba, da idona na kama shi, yara yake kawowa gidan nan yana kwanciya da su. Ta ce malam, wallahi sai in share shekara guda, rabin shekara bai waiwaice ni ba. Duk abin da mace take yi wa miji ina masa, amma wallahi ba ta ni yake yi ba, ina dai zaman 'ya'ya. Ta ce malam, in na ga yana wannan abu yadda ka san ɗau taɓarya in rushe shi haka nake ji. Na ce ki ɗan saurara kafin ki rushe shi dai, ki ɗan jira mu ga mai Allah zai yi. Haka suke, ba sa sha'awan iyalinsu, ba sa sha'awan mata na sunna, sai dai luwaɗi. Mutane ne masu wuce gona da iri. Allah raba mu da wannan mugun zunubi, luwaɗi na neman maza. Na'am.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Kaga ayar ita ma kusan iri ɗaya da wannan ta cikin suratul Namli. Nan Allah ma ce wa ma kana jawaba, a nan kuma ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu, din dai iri ɗaya ne. Akhriju Ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharuna. Saƙon dai shine a kori annabi Lutu ya tattara ya bar gida, ya bar garin. Yanzu in ban da rashin kirki ba, wai ɗan luwaɗi, wai mai neman maza saboda samun gindin zama, wai har shi zai ce a kori wani saboda ana yi mai wa'azi. Ku zuba ido ku ƙyale su, wata rana sai sun haɗa ku da ku da kayan ku suna koran ku a garin ku wallahi. Ba a ƙyale ɗan luwaɗi duk inda yake, kwarmato ake masa. Baya son kwarmato, a yi magana, a bayyana su, a tsoratar da su, kuma a kyamace su, a gaya wa mutane halinsu don su guje su, a daina barin suna abokantaka da yara. Mutum an san yana luwaɗi a anguwa, ɗan luwaɗi ne, ɗan neman maza, amma a rinka aiken yara wurinsa, a rinka gani yana tara yara, yana fita da su a mota, yana zuwa kaza da yara. Wallahi akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. Nesa nesa ake da shi saboda mugu ne, ɗan ta'adda ne, maɓarnaci ne. Mu je malam.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
An iri ɗaya ne a larama nan kawai ni a wuri na cewa ya kaddar na ha kai kuma ka ce kanar min al-gabiri na. Mu je.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Ni ma haka yake a wajena.
فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Kuma cewa ya fasa a matsarul mundarina, duk dai labarin guda ɗaya ne. Allah ya ce duba ƙarshen, duba ƙarshen, duba ƙarshen mujirmai maɓarnata. Allah ya ambaci 'yan luwaɗi cewa maɓarnata ne. Wannan zunubi ya munana. Tafi cikin suratul Hud, ko baka gama ba? Hud, sauri mana kai.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Kaji nan labari Allah yake bayarwa. Yayin da mutanen nasa suka zo, su mutanen Annabi Lut ya shiga, wato yayi baƙi, mala'iku ne suka zo masa, mutanen suka zo suka sa masu kafan zuƙa. Si bihim wa daqa bihim zar'an, ya shiga matsi, ya shiga kunci, ya shiga damuwa, za a kunyata shi. Ya ce kai, wannan rana rana ce mai wahala, rana ce mai tsanani. Mu je, mu je, mu je, mu je.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Ai malam zuwa suka yi suna sauri, suna gaggawa, sun ji baƙi sun zo. Allah ba sani ba, baƙin mala'iku ne malam. Allah ya ce daman kafin wannan lokacin suna aikata munanan ayyuka na neman maza. Me ya faru?
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
A nan cikin suratu Hud Allah ya daɗa faɗa da zancen. Annabi Lutu ya ce ya ku mutane na, waɗannan baƙi ne na yi na kunya, kar ku kunyata ni. Ga ‘ya'yana mata a gari, ha'ula'i banati hunna atharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku, ku nemi ‘ya'ya mata ku yi aure na shari'a. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi. Don Allah kada ku kunyatar da ni a cikin bakin nan nawa. Malam baki ne mala'iku suka zo gidan Annabi Lutu da sifan samari kyawawa, kuma su mala'ika Jibrilu, Israfilu, Mika'ilu ne suka canja kama. Daman shi mala'ika ai Allah ya halicce shi ne da haske, to jikinsa yana iya canjawa komi. Mala'ika yana iya zama mutum, yana iya zama dabba, yana iya zama wani abu, komi yana iya zama. Da haka sai suka rikide, sai suka zama samari kyawawa lafiyayyu.
Annabi Lutu ya gansu yana ta salati, waɗannan mutane nawa za su kunyata ni. Ya shiga matsi da kunci, ya ce kar ku kunyata ni, ku je ku aure 'ya'yana mata mana. Ba mai hankali a cikinku, ba shiryayye a cikinku. Yanzu ni annabinku na yi baƙi, ba za ku banne in sallami baƙina ba? Suka cika gidan Annabi Lutu fam, wai dole ya sallamo baƙin nan su zo su warwashe su. Da ƙarfi warwason namiji ake, la ilaha illallah. Mu je malam.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Kawai suka ce da shi, ai ka sani mu ba mu da wani haƙƙi akan 'ya'yanka mata, ina ruwanmu da su. Ɗan luwaɗi kenan mara kirki ƙarara. Suka ce ba mu da buƙatar 'ya'ya mata. Kai Ludu, kai ka san me muke so, wa innaka la ta'lamu ma nuridu, wallahi ka san me muke nufi. Ka zo ka tallata mana 'ya'ya mata. Su harkar maza suke ba harkar mata ba. Ya zuba ido yana kallon mutanen nan, mala'iku dai suna nan suna kallon shi, yana ta debating da tattaunawa da shi da mutanensa. Ayya ayya, ashe halakar su ce ta zo. Mu je.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Ya ce kash, ina ma da ina da kuwa, ina da fawa, ina da ƙarfi, ko kuma in je in nemi wato wasu mutane masu ƙarfi, wani rukuni mai ƙarfi da zan dogara da shi in zo in yaƙe ku. Ba ni da ƙarfi. La ilaha illallah, annabi ne. Ba ni da yadda zan yi, kun fi ni yawa. A kana da ƙarfi Annabi Ludu, ai mala'iku ne. Bari ka ji abin da zai faru.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Kalu ya Lut, mala'iku suka ce, suka dawo kan annabi Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Muna shaida maka mu fa manzannin Ubangijinka ne, mu mala'iku ne, muna shaida maka waɗannan mutanen wallahi ba su isa su zo nan inda kake ba. Ya bawa abin, ya bawa annabi Lutu mamaki ƙwarai da gaske. Inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Duk abin da za su yi ba su isa su zo nan, ba su isa su shigo nan ba, ka ƙyale su. Abin da muke baka shawara, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, kai maza kai tafiya zuwa ga ainihin wato tafiyar dare, da daddaren nan da kai da iyalanka da wanda suka yi imani da kai, ku tattara ku fita ku bar garin nan. Amma banda matarka, kakka ɗauki matarka don mutanen su ce. Abinda isami mutanenka na azaba da bala'i, to yau shi ma shi zai sami matarka. Ka fita kawai, kuma kar wanda i waiwaye a cikinku ko ɗaya, za mu halakar da su yau insha Allah. Mutane suna can malam, suna ta ƙara, suna ta tafi, suna ta fito, suna ta kaza, suna ta kaza. Ai sukan sun ga nama malam, ashe ƙarshen su ne ya zo malam. Malam, me ya faru?
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Ai tun da nan aka yi musu juyin waina ai kawai. Allah ya ce yayin da lamarin mu ya zo sai muka mai da ƙasa ta dawo sama, sama ta dawo ƙasa. Labarin bai da daɗi. Nan ɗin nan ya koma sama, saman can ta dawo ƙasa. Juyin waina kenan. Mala'ikun ya sa suka cicciɓe ta. Malamin tafsiri suka ce mala'ika Jibrilu ne fiffikensa ƙwaya ɗaya kawai ya sa a ƙasar, fiffike ɗaya ya soka a cikin ƙasa sai da ya ɗauko kamar yadda za ka ɗauki ƙasa da teburi ya yi sama da ita ya kifo. Malamai suke cewa da ya ɗaga sama sai da aka jiyo ƙaran dabbobi da awaki suna kuka. Kifa su aka yi kirif, ba wanda ya tsira a cikinsu. Har yau ɗin nan da ake baka labari sai dai a kiyama. Abin tambaya malam, wai akan me aka musu wannan abin? Luwaɗi. Yanzu har yanzu bai ishe ka wa'azi ba, ba za ka tuba ba. Ɗan neman maza, ɗan luwaɗi, har yanzu baka farga ba. Ka ji iyayen gidanka me Allah ya musu, halakar da su ya gaba ɗaya, hatta dabbobin garin ba ƙyale su ba. Mugun zunubi ne luwaɗi. In Allah ya tashi zuwa da barna, ai wato maganin wannan barnar ba abin da yake bari. To gwanda ma su a can an ce a ware mutanen kirkin ciki. Wallahi ina gaya muku, da yawa cikin bala'ai da masifu da suke shafin wannan al'umma da garurukansu, wallahi 'yan neman maza ke jawo shi. Abun ai baya canjawa ai. A waɗancan laifi suka fi Allah ya kifar da su. Kai yanzu kai kanka nan wannan al'umma, inda ba dan annabi Muhammadu ya roƙan mana addu'a kada Allah ya kawo mana azabar da za a kifar da mu ba, da ba a kifar da mu ba tuntuni. Tuntuni. Allah ya ce muka ɗaga sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama, muka musu ruwan duwar watsu na wuta. Me ya ce?
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
An gama zancen. Shiga wata sura mu ji me Allah ce.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Haka.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suwaye?
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Har yanzu nan ma Allah ne yake ta maimaitawa bayan an halakar da wanda aka halakar, an tseratar da wanda aka tseratar. Allah ya ce banda matar annabi Lutu. Wannan mata ta fusata Allah. Allah yana yawan bayanin mata annabi Lutu nan. Wato wannan shine illar mace tana ƙarƙashin mutumin kirki, tana ha'intarsa, tana cin amanarsa. Alhamdulillahi, annabawan Allah ɗin nan da aka ba da labari matansu sun ci amanarsu, ba su yi zina ba. Don ba yanda za a yi matar annabi ta yi zina kuma Allah ƙyale ta ta ci gaba da zama a ƙarƙashin annabi. A'a, sun yi dai kafircinsu, sun yi duk abin da za su yi, amma babu zina. Kamar yadda ya zo a ruwaya, ba su taɓa yin zina ba. Don kada wannan abin a tarihi ya zo ya bi bayan annabi a ce ai annabi wane ma mazinaciya ya aura. Ka duba daraja annabi, ka duba kimar annabi, ka duba matsayin annabi. Amma matan nan malam, haka za ta ga mai gidanta yana aljanna, ita kuma tana wuta. Allah ya riga ya kaddara sai ya halakar da ita.
Kuma ya halakar da ita. Duba ɗan Annabi Nuhu fa, har kira Annabi Nuhu yayi ta kira, ya Ubangiji, inna bani min ahli, inna bani min ahli, wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, ɗana yana cikin iyalina. Ya Allah, ɗana na kusa da ni ne. Ya Allah, ɗana, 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 kuma alƙawarinka gaskiya ne, kuma kai ne ka fi kowa iya hukunci. Tuntunin Allah ya masa faɗa ce, ya Nuhu, innahu laysa min ahlik, wannan yaron baya cikin iyalinka. Wani abu sai Allah ya fidda shi daga cikin iyalin kenan. Innahu amalun ghairu salih, saboda ya aikata aiki ba mai kyau ba. Yaronka ya aikata aiki ba na ƙwarai ba, don haka mun fidda shi daga cikin iyalanka. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka sake tambaya na abin da baka da ilimi. Wannan Allah ne yake magana da Annabi Nuhu. Inni a'izuka, Allah ya ce ina maka wa'azi, an takuna min aljahilina, kar ka zama cikin jahilai. Ashe ɗamfara, mutumin banza ya ɗamfara ya makale a jikin mutumin kirki, matuƙar bai daina aikin banzan ba, bai zai tsiratar da shi da komai ba. Babanka yana zuwa masallaci, babanka yana zuwa wajen wa'azi, kai kuma ka tafi kalare, ka tafi iskanci, ka tafi sata, ka tafi shaye-shaye, ka tafi barna. Wallahi wannan bai zai maka amfani da komai ba. Kana ganin babanka yana aljanna, kai kuma kana wuta. Kana ji na? Ci gaba.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Wai me ya faru ne?
قال إنكم قوم منكرون.
Ai mala'iku ne yanzu kuma suka zo gurin Annabi Lut da mutanensa. Yace kai, waɗannan mutanen ban gane ku ba. Innakum qaumun munkarun. Ba mu gane fuskokinku ba, daban ne ku. Me ya faru?
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Suka ce ai mun zo maka da abin da mutanenka suke shakka. Ba wai suna shakkan cewa ba za a halakar da su ba, to muna shaida maka yau ƙarshen jama'arka ta zo. Za a barar da su, za a kifar da su. Wallahi malam, malamai suna faɗa malam, da Allah yana nuna wa wani azaba ya ga azabar da ake wani. Duk ranar da kaga Allah yana azaba wa ɗan luwaɗi, ba za ka so ka sake ganin azabar da Allah yake mai ba. Zunubin da Annabi ya ce a kashe, ko dabba ce fa aka samu an yi luwaɗi da ita, a kashe ta. Dabba yanzu aka samu wani ya sadu da dabba, hukuncin wannan dabban a sare ta, a kashe ta, ba za a ci namanta ba. In aka samu mutum da mutum suna luwaɗi, matuƙar an samu wane yana neman namiji, wane ya yadda wane yana neman shi, kisa ne hukuncinsu gaba ɗaya a shari'a. Uqtulul fa'ila wal maf'ula bi. Zunubi ne marar daɗi, zunubi ne marar kyau. To amma yau suna da yanci. Mutum ma za ga sana'arsa ne, ana ma nuna shi an sani. Yau fa saboda bala'in luwaɗi fa a ƙasan nan ta kai ga akwai inda za ka je kana neman ofa ta aiki sai an latsa ka. Yaya? Ofa za su baka sai an latsa ka, za ka yadda? Wani ya ce wallahi ga ofan nan ruwa ruwa ya ganta, aka ce ko ya ba da kansa a yi da shi a ba shi ofarsa ko kuma ya haƙura ya tafi. Da ya yi magana wanda zai ba shi ofar ya ce ni ma sai da aka yi da ni na hau kujerar nan. Kai! Wal iyazu billah. Na'am.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Mala'iku ne suke gaya mai mun zo maka da gaskiya kuma da gaske muke yi. Na'am.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد.
Ku fita cikin dare, kar ku yi waiwaye, ku je.
وامضوا حيث تؤمرون.
Ku tafi inda aka umarce ku kawai.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce mun riga mun hukunta ƙarshen waɗannan mutane zuwa asubahi ne an gama da su. Zuwa asubahi mun kammala da su.
A wata riwayar, a wata ayar, Annabi Lutu yake cewa wa mala'iku, sai har an kai asuba, a gama da su yanzu mana. Mala'iku suka ce, me na gaggawa? Alaysa subhu bi qarib? Mu je ya malam.
وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
To kaga nan ƙarare zo ya ce musu, ya ku mutane na, kun ga waɗannan, lokacin da mala'iku suka zo kenan. Ya ce waɗannan baƙina ne, don Allah kada ku kunyata ni, ku rufa min asiri don Allah. Bari ka ji me ya faru.
واتقوا الله ولا تخزون.
Na fassara ka ci gaba.
قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Annabi Lutu kenan, kamar yadda ya faɗa cikin Suratu Hud, a nan ma ya daɗa tallata musu, ya ce yanzu ga 'ya'ya mata ba za ku aura ba, ku ƙi ku auri 'ya'ya mata, ku zo kuna neman maza, ga su ku je ku aura, ku je ku aura. Me suka ce?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah, ya ce la'amruka, ai waɗannan mutane fi sakaratihim, suna cikin mayensu, sun bugu, suna ruɗe, ko sauraron sama sun yi, mazan kawai suke nema.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Nan kuma Allah ya ce tsawa ya yi musu.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Ai shi ne juyin wainan da na faɗa kai.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
A ina suke?
وإنها لبسبيل مقيم.
Now.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Daga ƙarshe Allah ya ce duk wannan bayanai ayoyi ne ga masu imani, masu miƙa wuya, su nisanci wannan mummunan zunubi na luwaɗi, neman maza. Allah ka raba mu da wannan sharri, Allah ka raba mu da wannan bala'i. Yau a iya abin da za mu tsaya kenan gaba ɗaya, tafsirin mu ya ƙare ne akan wannan mummunan zunubi na neman maza. Allah ka shirya da masu yi, Allah ka shirya da masu yi, Allah ka shirya da su, Allah ka gane da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.